الله ورضوانا يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Wannan aya da Alaramma ya karanta guda uku, dama muna magana ne akan ‘yan uwantaka da son juna, sai muka tsallaka cikin tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama don mu nuna inda akwai wasu mutane da ya kamata a ce sun yi gaba ko sun yi ƙiyayya ko ba su so juna ba, to da daga nan za a fara samu. Saboda na farko su musuluncinsu na shiga ne, ba na haihuwa ba ne, su suka zaɓi su musulunta. Sannan na biyu sun fuskanci ƙalubale da yaƙin da aka yi na farko, mafi yawa za ka ga nan ɓangaren da nan ɓangaren duk ‘yan uwan juna ne. Saboda haka ga jarabawa ta biyu, ga jarabawa ta uku da Allah ya musu na muhajiruna da ansar. Waɗannan sun yi hijira sun bar abin da suke so, waɗannan kuma sun bayar da abin da suke so saboda wannan ta'ahi da ‘yan uwantaka da Annabi alaihi salatu wassalam ya ƙulla tsakanin sahabbai. To irin wannan ‘yan uwantaka ne ake so a ƙulla a cikin musulmi, a ƙulla a cikin sahun Ahlus sunna, a ƙulla ‘yan uwantaka da san juna da auratayya da taimakekeniya da yaye damuwa da baƙin ciki da tallafawa kowa, ya zama farin ciki ya fi yawa a rayuwar yau da baƙin ciki. San juna, tausayi, haɗin kai, rahama, taimakekeniya su ne makasudin wannan. Mun tsaya inda muke ba da labarin waɗanda suka shirya kutungwilar yaƙin Uhud, da kuma cewa Allah cikin rahamarsa duk wannan gayyar da suka jagoranci wannan faɗa duk sai Allah ya azurta su da musulunci don addini na Allah ne. Na ce jagororin, babban kwamandan da ya jagoranci aka kashe sahabbai 70 shi ne Abu Sufyan. Ta ɓangaren damansa Khalid bin Walid, ta ɓangaren hagunsa Ikrama ne, mai kulan masa da tsakiya shine Safwan bin Umayya. A baya Hindu ce take ziga mata, an fito da mata manya sun sha kwalliya su 15 domin kada mutum ya gudu. In ka gudu dai ai ga mataka a filin daga, kai abun kunya ne ka tsallake mataka ka zura da gudu. Da haka sun fito da ƙarfi, mutum 3,000 suka fito da su mayaka, raƙumi ma 3,000 suka fito da shi, banda na ci da na ɗaukar kaya. Mahaya doki waɗanda aka fito da su, Khalid bin Walid yana jagoranta mutum 200, duk dakaru ne. Sahabbai ga baki ɗinsu su 700 ne. Kowane mutum ɗaya yana tunkarar mutum huɗu, amma Allah ya ba su nasara. Saboda ne? Saboda Allah yana son su, kuma Allah yana son mu, domin da an kashe su a nan da musulunci bai iso mana nan ba. Saboda mu Allah ya tsare su, saboda mu suka yi nasara a wannan gurin, saboda mu suka tsaya, saboda mu Allah ta'ala ya riƙe musuluncin da su. Za ka duk sallar da za ka yi a duniya sai sahabi ya samu lada. Kai ma ka tashi ka koya wa na baya domin kai ma ladan ya daure a kanka. Waɗannan jagororin duk sai da suka shiga musulunci. Hindu ta musulunta. Shi kansa Jubairu bin Mut'im da ya ɗauko hayan Wahshi, shi ma Wahshi da aka ɗauko hayansa Da ya ji an ce musulunci ya fantsama, sai ya gudu Ɗa'if. Sai ce shi ba tsoro yake ji, shi bai kashe Hamza. Suka ce kai baya shi wannan ba ruwansa da wata matsala, in ka tuba shi kenan sai ya yafe ma. Yace Allah, yace wallahi zai yafe ma. Yace to mu je, amma kusa ni a baya. Da tawagar Ɗa'if suka taho, Wahashi yana cikin su. Ana shigowa masallaci, ana cappa, ana cappa, ana cappa, kowa ya kare, sai ga Wahashi yana sanda. Sai annabi ce kai ne Wahashi? Sai ce ni ne ya Rasulullah. Ya ce matso, ya ka kashe Hamza? Ya ga masa, ya ce wallahi ni bawa ne, bai da mutum ya ɗauki kwangila ta, ya ce in kashe Hamza, kuma na fito filin daga da akwai wasu tabi'ai biyu da suka same shi har garin da yake zaune, suka same shi a Hims, suka kai masa ziyara. Ya koma gefe ya gina wata bukka, suka same suka ce masa, don Allah za ka ba mu labari yadda ka kashe Hamza? Yace eh, ni ɗan Afirka ne, Habashi ne, mu kuma Habashawa mun iya cilla ta mashi, in ka cilla shi kace shiga cikin can gurin to zai shiga. Yace sai ya kira ni ya ce mun zan baka aiki guda ɗaya, ka kashe mun Hamza da ya kashe mun dan uwana wa Abit bin Adi, in ka kashe shi kenan ka zama ɗa. Yace Allah, ya ce shi kenan. Yace da aka ni na fito yaƙin ba ni da wani guri sai Hamza, ina Hamza yake kawai nake nema. Yace amma fa Hamza ba za ka iya yin gaba da gaba da shi, duk wanda ya gaba da gaba da Hamza ya mutu. Yace sai na samu gindin bishiya ko gindin dutse na ɓuya, ina ta fakonsa, ina fakonsa, ina fakonsa. Yace sai wani ana kiransa Usman bin Talha, shi kuma jarumin gaske ne, sai ya tinkari Hamza gaba da gaba. Yace da Hamza ya masa wani irin kai sara haka, yace ka iya cewa kamar ya saba wuyansa, ashe ciri ya tafi da shi. Yace juya wannan da zai ni kuma sai na amfani da wannan dama sai na cilla masa wannan mashi. Wannan mashi sai ya sauka a nan tsakanin nan ƙarshen haƙarƙari inda ciki yake farawa. To daga nan mashin ya sauka, sai ya fita ta baya, sai ya zo nan warak nan tsakanin cinyarsa, sai ya soke, sai fita ta baya, sai ya kafe haka a ciki. Ce kawai sai na juya ne tafiya ta, dama abin da ya kare kenan, sai na juya ne tafiya ta. Da yake Allah in yana son ka da musulunci ba abin da zai shirya maka na gata ba. Abu Sufyan, wannan Hanzala gasirin mala'ika ɗin nan, shi ya yi nasara har ya kada Abu Sufyan, har ya hau ruwan cikin Abu Sufyan. Abin da ya rage kawai caka masa wuka, sai wani ya zo ya buge shi. Kaga abin da ya cece shi. Ita kuma Hindu sai ta sa kwalkwali ta shiga maza. To akwai sahabin da ake kira Abu Dujana, shi kuma ya ɗauko takobin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ta tafiya, yana ta gaba, yana ta gaba, sai kawai ya ga wani a gabansa. Yace da ya ture shi, ya ɗauko takobi ya haka, sai ji ta yi ihu, sai ga ashe mace ce. Sai ya ce sai na girmama takobin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba zan sami mace da takobin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma da yake Allah yana son da musulunci, sai a nan ta tsira. Takobin bata mata kuma sai ta tsira. So da haka sai kuka ga jagororin duka, Abu Sufyan ya zo ya musulunta, Khalid ya zo ya musulunta, Ikrama ya zo ya musulunta, Safwan bin Umayya shi ya ɗan yi jinkiri saboda shi mutum ne mai son kuɗi, amma fa yana da kayan yaƙi, yana yin sulke, yana yin garkuwa, yana kaza. Da aka zo yaƙi, kana ji, da aka zo yaƙi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mu aro. Sai ya ce aro abun kwacewa ko aro a rindawa? Annabi ya ce za mu dama da abunka, ba mu aro. Ya ba da aro. Da aka gama yaƙin Ta'if, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina Sufyan? Ya ce ga ne. Ce ga wani garken awaki can naka ne. Ya ce na gode. Ya ce kaga wani garken can, shi ma naka ne. Ya ce na gode. Ya ce kaga wani garken can, shi ma naka ne. Ya ce na gode. Ya ce kaga wani garken a can, shi ma naka. Ce ashhadu Allah. Allahu akbar, Allahu akbar kabira. Wato kun ga hikima ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk sai gashi jagororin gabaki ɗaya ba asara ko ɗaya ba. Aka zo aka haɗe malam, aka mulmule, aka cure, aka lailaye, aka zama ɗaya. Suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Soyayya, ƙauna, daraja ta shiga tsakaninsu. Wani ya ce duk da kaga mutum ya yi daraja a wannan can zamanin, yana yin daraja ne da abu ko ya daraja da imani.
Ko ya daraja da ilimi, ko ya daraja da ibada, ko ya daraja da karantar da yaɗa addinin musulunci. Duk wani wanda za ka lissafa sai kaga da wannan abin ya fifici ɗan uwa. Ko a ce kafi imani, ko a ce kafi ilimi, ko a ce kafi ibada. Kamar yanzu masu yin sallah da Ƙur'ani, Imam Suyuti ya kawo arama masu yin karanta Ƙur'ani a raka ɗaya, raka guda Ƙur'ani. Malam, ka taɓa sahabi ka lalace, in ka taɓa sahabi ka lalace. Raka'a guda, al-Imam Suyuti ya ce al-Itiqa ya kawo cewa sahabbai akwai masu saukan Qur'ani a raka'a. Aka ji an ce Usman ya yi raka'a ɗaya. Shi yasa sai aka tambaye, sai yake cewa wannan akwai ƙira'a hadar, akwai sauri a ƙira'a, kuma suna farawa da wuri. Domin na ji wata ƙira'a nan da aka turo mu gabaki ɗaya, malamin awa 7 ya yi sauka, awa 7. Kuma na ga ƙira'ar abin nan ne awa 8 da rabi a wannan ƙira'ar wannan mishari ɗin nan, fasi shari. To na ga awa 8 da rabi ƙira'arsa gaba ɗaya Ƙur'ani kamil. So da mutum ya yi haka, shi yasa wani ya ce duk mutumin da gwargwadon tsayawarka ka daɗe a gaban Allah, gwargwadon yadda za ka tsaya kuma ka tinkari musiba ka iya jure shi. Idan kafarka tana daɗewa da daddare a gaban Allah, to gaban kowa, gaban kowace irin musifa za ka iya daɗewa ba ta kai ka kasa ba. Za ka auna ka ga awa nawa kake a tsaye da daddare. To ibada ce, ga imani, duk abin da aka faɗa ba sa tambaya, mun yadda. Annabi sai yayi Isra'i, yayi Mi'raji, ya dawo, aka ga Abubakar ya ce na yadda. To me yasa kai yadda? Ya ce a to zai daina mutane ƙarya yawa Allah, ko mutumin da ya ce Allah ya tafi da shi, to ni ai na gaskata shi ma fiye da haka. Imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani ya dora masaniya kaya, ya sa ta tara masa aiki, tace kai ni ba halicce dan haka ba. Sabai suka ce saniya ta yi magana, ce na yadda Abubakar da Umar sun yadda ko ba sa gudu. Ce ni na da su kuma sun yadda. To da ka yan uwa, so juna, girmama juna, mutunta juna. Wallazi nafsu Muhammadin biyadihi la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu. Awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum? Afshu salama bainakum. Da haka suka ce miftahul alaka, duk da kaga da musulmi kai masa abu huɗu, to zaka ga alaka ta shiga tsakanin da shi. Na farko, kai masa murmushi. Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, walau an talqa akaka bi wajhin talqi. Ai sun ce shimfiɗa fuska ta fi shimfiɗa tabarma, ko ke so kuke cewa ne ko tabarma da ke ko Hausa sai an koya mu. Na biyu, ka ce masa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ka ce wa mutum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ka roƙa masa abu ko a wajen Allah ladanka 30. Da haka masu yin sallama kashi huɗu suke kasuwa. Wani zai ce maka assalamu alaikum, ka ce wa alaikum assalam, ɗaya da ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, biyu da biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, uku da uku. Wa idza quyitum.
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها.
Fa hayyu bi ahsana minha. Me ahsana minha? Idan nace ma assalamu alaikum, ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, an yi biyu da ɗaya. In ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, na ce wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh, an yi uku da biyu.
Idan ina ƙarawa kai kana yin baya ina ƙarawa, to na yi maka ahsana minha. Aw rudduha kuma in mayan maka, in kai mun ɗaya in ma ɗaya, in kai biyu in biyu, in kai uku uku. Amma shek ya kawo wata ruwaya da ke cewa ma za a iya yin na hudun ma, amma a ɓangaren mai amsawa kaɗai. Sai ka ce assalamu alaikum, na ce wa alaikum assalam. Assalamu alaikum wa rahmatullah, na ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu wa maghfiratuhu. Amma shi mai farawa ba zai huɗu ba, dan ya huɗu ya rufe maka ƙofar yin. Amma mai amsawa zai iya kaiwa huɗu, amma mai yi sai tsaya a uku dan a samu ahsanin. Me ma'anar assalamu alaikum? A'a, me in ka ce mutum assalamu alaikum da kake nufi? Ka roƙa masa amincin Allah, sannan kai ma samu aminci daga wurin. Da haka ba za ka ci mutuncinsa ba, ba za ka ci dukiyarsa ba, ba za ka taɓa rayuwarsa ba. Al-muslim man salima muslimuna min lisanihi wa yadihi, wal mu'min man aminahu an-nasu fi dima'ihim wa amwalihim. Ashe alƙawari muke juna, an kace ma assalamu alaikum ba cuta ba cutarwa. Shine ma'anar assalamu alaikum. Ba za ka cuce ni ba kuma kana roƙa min Allah ya tsare ni. Sai ka ce wa rahmatullah, ina roƙa maka rahama Allah ta lulluɓe ka, wa barakatu, albarka Allah ta sauka a kanka. Yanzu dan Allah mu da muke gaya wa junan waɗannan kalmomin guda uku da tsari ko da albarka da rahama, ya za a samu cutarwa? Gashi ka mutum murmushi, gashi ka kuma gaya masa kalmomi masu daɗi, sannan ka miƙa masa biyar, ya baka biyar, ko ku tafa ko ku kashe ko ku gaisa. Sai aka ce za a zubar da zunubanku, za a dinga karkaɗe zunubanku yadda bishiya idan wato rana ta dake ta ganye bushe aka yi iska, za ka ga ganye yana ta zuba, to haka zunubi zai dinga zuba. An ce sahabbai saboda girmama sallama, idan mutum ya biyo ta bayan bishiya suna tafiya sai bishiya ta raba su, don an haɗu sai an sake yin sallah. Waccan ta ƙare sai a yi sabuwa tun da an sake haɗu. Can ta lokacin da sai a gina sabuwa. Yanzu da Allah wannan afshu salamu bainakum, ga sallama, sai me ya rage? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man farraja an mu'minan kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Wanda iyayewa wani bakin ciki daga bakin cikin duniya, Allah zai yaye masa bakin ciki daga bakan cikin lahira. Wa man satara musliman satarahu Allah. Me ma'anar satara musliman? Sutura biyu ce, akwai hissiya akwai ma'anawiya. Kaga mutum riga kai kana da sababbi guda uku, shi tasa ta yage, sai ka ɗauko sabuwa ɗaya ka bashi, ka masa sutura. Sai ka gan shi yana aikata laifi, ba wanda ya ga laifin nan sai kai, sai kai masa sutura, ka ja bakin ka kai shi. Malam, da muna wannan ba za a ci mutuncin juna ba. Mutum ne fa aka ɗauke shi aiki a wani gida, ko sai je afkawa wata baiwa a gida. Bayan ya afka mata kuma sai ga yayi laifi, saboda imani malam. Sai ya zo ya samu wani, ya samu sayyidina Abubakar ya ce, ya Abubakar, wallahi na yi barna, na yi lalata. Ce subhanallah, ai na kai lalata? Ce wallahi a guri kaza. Sai ce an ganka? Ya ce an kama ka? Ya ce ja bakin ka, ka giro ka istighfari. Allahu akbar. Sai ji wannan fatawar ta Abubakar ce bata masa daidai, sai tafi gidan Umar. Yana da sahihul Bukhari. Ya ce ya Umar, ya ce na'am, zo gefe mu zauna. Ya ce wallahi na yi lalata. Ce subhanallah. Aka yi ce wallahi kaji kaji. Ya ce to yanzu ya za ce ka an kama ka, wani ya ganka? Ya ce da ke ka je ka ta istighfari. Da Allah yana son kaskanta ka sai a kama ka. Amma tun da ka je kai nadama kai istighfari. Sai ji bai gamsu ba. Ka san ko duk da fatawa Umar da Abubakar ta ya kamata ka tsaya a nan. Sai ya wuce wajen abokinsa wani mai zafin kai, Allah masa rahama. Ya ce masa na yi ɓarna. Ce wuuu. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan da rai kai wannan laifin. Shawarar da zan baka, je ka same shi ka gaya masa. Sai mutumin ya taho, zai ce ya Rasulullah, ya zauna, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce na yi lalata. Sai Annabi ya haka. Kai, Allahu akbar, mala addini da daɗi yake. Sai masa haka kawai.
Bai mi ba kamar bai ji ba. Sai tashi ya zagayo, ya ce na yi lalata sai annabi ya gani. Sai tashi ya zagayo izo nan ɗin, ya ce lalata ta dai. Sai annabi ya haka. Sai sake dawowa nan gabansa, ce ko ba a ji ba na bai. Sado sai ke ce kai waye dan uwan wannan a nan? Wani daga ne dan uwansa ne ce mahaukaci ne. Ta ya rasu da hankalinsa. Ce da Allah kai matso da Allah shinshina mun bakin sa kaji ko a bige yake ne ma. Ce wallahi aka shinshina ka ce wallahi ba abin da ya sha. Ice la'allaka gamasta aw lamasta aw kaza. Ce la ba mai yiwa taba ta kai ko ce duk ba wannan ba ne, wancan dai abin da suka yi. Ce to hukunci kake so ya bace hukunci kake so aka ce to jama'a je a yi ma hukunci. Ya shige gaba da binsa ba fa kama shi aka ba. Babu kotu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka kafa, babu kurkuku, sai dai a zo gaba Annabi sallallahu kuma mutane su suke kakan su. Babu inda Annabi zai ce a je a daurawa ne, ba ɗan sandan da yake kama ka, amma imanin ka sai zaburo ka ka zo ka ce ya Rasulullah na yi kaza, ai mun hukunci. Imani malam. Wata mata ta zo da cikinta, ya Rasulullah ni ma na yi lalata. Kika yi lalata ne, da je ki haihu, tunda yake kin yi lalata ai ɗan cikin bai lalata ba. Ta tafi ta haihu ta dawo, to gani na dawo. Yace to yanzu ke shi dan wa zai bashi nono? Na miki hukunci, je ki shayar da shi. Ta yi ta shayar da shi kuma ta taho da shi da gurasa, ta ce ga ma shi ya fara cin abinci. Wannan ba wai su ne ma waɗanda suka yi laifi a zamanin. Masu laifin zamanin sun fi masu imanin zamanin. Ka sa abin da ya fara kan matan nan? Ta ce ya Rasulallah ko za ka mai da ni ne yadda ka mai da Ma'is, ko kana son ni ma ka ture mu hukunci yadda ka ture wani, ni nake so a yi. Ce to jama'a a ji a yi mata hukunci. Ta mata hukunci ce a ji a yi mata wanka a sa mata likafani, ni ne zan mata sallah. Sai Umar ya Rasulallah kaifa tusalli alaiha wa qad zanat, da kanka kai mata sallah bayan ga abin da ta yi. Ya ce Umar laqad tabat tauba law qusima baina 70 min ahli Madina la wasi'a. Ita kadai ta yi wani irin tuba da za a ɗauko mutanen Madina, ba mutanen Najeriya ko Sokoto ko na Madina, su ma kuma gangariya ne, original ne su ma, a ɗauko su guda 70 a saka su ƙarƙashin tuban ta kaɗai ita kaɗai, duk sai sun wuce ranar alkiyama. Shi za da aka tafi da wancan wajen hukunci, shi bai shiga gaba da ya je aka ce to shirya za a fara zartar da hukunci, da aka fara cilla ma dutse ya ji zafi sai tsalle da gudu. Ana a tare, a tare, a tare, a tare. Wani mutum ya ji ana a tare, a tare, shi kuma ya ɗauko ƙasusuwa na haƙarƙarin raƙumi, kawai sai ya sa wannan ƙashin. Ka san sa ba a cewa a tare, in za ka hana a tare ko liman, shi yana ɗauke da ƙashin maƙarƙari na haƙarƙari na muƙamuƙin raƙumi, sai ya buge shi da shi. Kenan daga nan ya ƙarasa. Shi aka zo ana ba da labari, ya Rasulullah, ai mutumin nan da ya ji wuta, ya ji itace, ya ji dutse, ai fita ya a dawo. Har ya ce a dawo? Ya ce to me za ku dawo ba? Dan me ku dawo ba? Shi ya kawo kansa, tun in ya ce ya janye ba shi kenan ya ƙyale shi ya tafi ba. Sai ya ce a bincika mun waye ba shi shawarar ya zo. Aka ce wani abokinsa, na manta sunansa, yana na sanin Bukhari ka tuno. Sai ya ce a kira shi. Aka kira abokin, sai ya ce wa abokin, wa ya ce ka ce ya zo? Ka na lillahi mala na ƙara mana imani.
Waye ce ka ce ya zo? Dan me baka sitirta shi ba da sutura Allah? Ya nemi shawara ka yayi laifi, sai ka ce je ka ka tuba, kai istighfari, ka rufa kanka asiri, ba wanda ya ganka. Aka yi wa shi wanda ya turo shi fa, shi kuma da suka zartar da hukuncin da shi ya janye, su ma aka ce me yasa ba su da shi ba, amma tun riga ta riga ta faru. Akwai Abdullahi Himar, shi za mu rufe. Kun taɓa jin kisarsa? Ai kuna zuwa darasin Bukhari. Kissa Abdullahi Himar, wani mutum ne mai barkwanci da ban dariya, kuma kullum a cikin giya yake. Sai ya bugu, ya koya tafi gida, zai taho majalisa. Imani ma ana laifin amma bai cire imanin ba. Shi za ka ga imani, ko kana laifi kana son Allah da manzansa, kuma na kana ƙoƙarin bari, sai kaga Allah ya cece ka. Amma kai laifi kuma kai nisa ga inda ilimi yake, sai ka halaka. Kuma yan agaji da sauran, ko mutum ya zo a bugi ana darasi, a bashi guri ya zauna. Ya ce, wai me ake a nan gurin ne? Farfesa Mansur ka karatu, Farfesa Mansur ka karatu. To yanzu yara a ce a kita a ce a to shigo mana. To ina zan zauna? Ci zauna ci. Malam, mutumin nan ya zo ya ga kwandon kayan marmari ana sayarwa, sai ce mai kayan kwandon nawa? Sai ya ce kaza. Sai ya ce na siya, ka ko mu tafi. Suna zuwa sai ya ce, ya Rasulallah, kwandon marmari na kama. Annabi ya ce na gode. Ya ce to biya kuɗin. Ba ta kai ka bani ya ce to dan na baka ai ban biya ba. To shine sai a zo da shi ya sha, sai a karɓo tsamangiya a ciccula masa, ya tashi ya tafi, a ciccula masa, ya tashi ya tafi. Ana haka sai wani sahabi ya fishi ya ce kai, wannan la'anar Allah ta tabbata a kansa, ya ake kullum sai ya yi laifi. Sai annabi ce la tu'in alaihi shaytan fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Allahu akbar. Kun ga amfanin aqida? Kun ga yadda aqida take da amfani? Fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Da shaidar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba shaidar wani mutum a duniya ba. Yace kaka ce maka shaidan a kansa, kaka ga yana laifi kai nisa da shi, jawo shi. Ku masu shiryarwa, masu laifin kuke nema ne. Amma wani yana wuce ya ce wai ba zai mutane sallama ba saboda su ba Ahlus sunna ba ne, ko kuma ba aqida su ne, ko ba unguwar su ba ne. To ya zaka ya shi yasa sai ka ga kullun ku ne, ku biyar, ku huɗu. Alhamdulillah an samu sabati, iya mu hudun nan, ina wani sabati? Ko za ka ce ku tsaya ku kira mutane ku kullum ku huɗu, ku ga kun samu sabati. Na biyar ya ki zuwa, na shida ya ki zuwa, na bakwai ya ki zuwa. Saboda wasu ayyukan ka sai su hana wani ya fahimta. To a nan za mu tsaya.
Allah ba lada.
Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Duk wanda ka ji ya ce a kwana ba shi da mata ne. Saboda haka za mu tausaya wa masu iyali. Kun san ni ne uban zawarawa. Ubansu ne wannan, ya kuskura ya ce shugabansu. Ai kai shugabancin rigima, a'a, bari ji gaya ma rigima da ta faru. Lokacin da suka kafa ƙungiyoyin zawarawa, akwai shugaban zawarawa. Da suka kawo mana proposal za mu aurar da mutum 1000, sai gwamna ya ce ita shugaban a sata a ciki. Sai ta ce ita ba ta shiga ba. Me yasa ba ta shiga ba? Saboda in ta yi aure ai ta rasa kujerar. Tunda ai mai aure bai kamata ya jagoranci zawarawa ba. Ka gane? To shi asali hadisi ne. Wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-sa'i al-armalati wal miskin kal Mujahid fi sabilillah wa kal qa'im wa kas sa'im. Wanda ya damu da al'amarin bazawara, bazawara ana samun ta ta hanya biyu: mutuwan miji da mutuwa aure. Su Laraba suna bambanta mai suke cewa armala ita ce wace ce mutallaka da armala suke cewa ko? Su Laraba suna bambanta bazawarar da mijinta ya mutu da bazawarar da aurenta ya mutu. In sun ce armala to mijin ne ya mutu, in sun ce mutallaka to auren ne ya mutu. Da haka mu nan ba ma bambanta bazawara guda biyu, sai dai a to ya kuke cewa a Hausa?
A Kano dai muna bambantawa. Gwauruwa ita ce ita ce wadda aka saki.
Gwauruwa wanda bai taɓa Gwauruwa.
Eh, bazawara ita ce mai zaman zauren babanta.
Allahu Akbar.
Gari ya waye. Gwauro da gwauruwa su ne waɗanda suka taɓa yin aure suka rabu. Bazawara ya sa ta sauta gawawa, sauta gawawa. Da haka da bazawara da gwauro a Hausa Kano ba a bambanta su. Don haka a nan gurin Hausa Sakwata ta cinye. Saboda waɗannan ne. Da haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sa'i al-armalati, duk wanda ya tsaya ya kula da bazawara, wal miskin, da talaka, sai ce kal mujahidi fi sabilillah, kamar wanda ya ɗamara ne ta filin daga. Kun ji ɗaya? Waƙa sa'im, kamar wanda yake azumi ne bai tsaya ba. Wakal qa'im, kamar mai tsayuwar dare ne bai yanke ba, hadisin Muslim. Saboda bazawara wacce mijinta ya rasu mala tausayi ce. Ga ita kanta shekaru ya same ta, ga 'ya'ya, in ta koma gidansu ba ta da ɗaki. Sannan ta saba ita take ɗora abinci ta zuba a kanta, yanzu sai dai wata ta ɗora ta zuba mata. Sannan idan gidan babanta a matsayi yake, in ta dawo uban mahaushin ta yake, saboda ta zo ta nemi ƙarin ɗaki, kuma wataƙila wani ma baban ɗakinsa ɗaya. Sannan wanda ya ɗauke ta na farko ya ɗauke ta da ƙuruciya ko da kyau da lafiya, yanzu lafiyarta ta ragu, ƙuruciyarta ta gamu, shekarunta ya ƙaru. Saboda haka ba kowa ne zai zo ya aure ta kuma ga yaya. Shi yasa take abin tausayi. Da yawa ko ba tausaya musu a irin wannan yanayi ba sai su shiga wani hali. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mai kula da bazawara kamar mai jihadi, kamar mai tsayuwar dare, kamar mai sallah. Shi yasa da muka shigo da wannan program na auren da zawarawa, daga baya mun kara da 'yan mata. Ko lokacin da muka gayyaci su Profesa Mansur, muka aurar da 1,112. Kuma wani abu da muka yi na zumunta malam, sai na ce in gwamna ya amince, akwai kiristoci da suke garin, su ma na ga suna da zawarawa, su ma a ba mu kujera 20 mu aika musu su zo su ma su kawo nasu su aurar su saka su a ciki. In za su yadda shi kenan. Sa aka kira mun sakataren kan da ciyaman ɗin kan, na ce kuna da zawarawa kuma akwai masu son su, in kuna son za ku yi aure ma za mu tallafa muku ku aurar da guda 20. Malam, makotaka mai kyau tana da daɗi. In dai kai makotaka da mutum, ka ga addininka ko bakinka ko kyautarka ko kyautatawa ko ziyararka ba ta yi mata tasiri ba, ka tuhumi yadda kake tafi da musulunci. Zafin kai malam ba hanyar addini ba, ba hanyar mutuwa ba ce. Jin haushin mutane don suna laifi ko suna kuskure, kai kanka da kashi ba kai ka ba kanka ba, Allah ne ya baka. Ya kamata ka tausaya wanda ba shi da shi, ka isa masa da shi ta hanyar da zai gane. To kun ji dalilin da yasa ake bambanta tsakanin shugaban zawarawa da kuma uban zawarawa. Uba, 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 uba ya fi. In aka ce uba, to uba shine ya fi kowa tausayin ɗansa. Kuma kalmar uba ba ta da wani ma'ana sai mai tallafawa. Ka gani?